Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya, amma da farko ga kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta sanya harajin dole na shekara-shekara ga kamfanoni da ke ɗaukar ma'aikata. Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hudarsa. Majalisar Dokokin Ghana ta amince da dokar ɗaurin shekara 3 ga masu auren jinsi. Dakarun Ukraine sun ce an fatattake su daga wasu ƙauyuka biyu na yankin Donetsk. Erling Haaland ya yi kakkausar gargaɗi ga abokan hamayyar Manchester City. To jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na labaran Kaftan TV. Sunana Yusuf Shehu Koro, ga cikakkun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta sanya harajin dole na shekara-shekara ga kamfanonin da ke ɗaukar ma'aikatan ƙasashen waje. Gwamnatin ta buƙaci kamfanonin su riƙa biyan harajin dala 15,000 ga kowane darakta da kuma dala 10 daga sauran ma'aikata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ke cikin matsin lambar inganta tattalin arzikin ƙasar, ya ce matakin zai ƙarfafa wa kamfanonin ƙasashen waje gwiwa wajen ɗaukan 'yan ƙasar aiki. Dama dai kamfanonin ƙasashen waje na biyan dala 2,000 a kowane shekara domin samun izinin zama a ƙasar ga ma'aikatansa 'yan ƙasashen waje. A yanzu kuma za su biya ninki biyar na wannan kuɗi idan suna son ci gaba da aiki da ma'aikatansu 'yan ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa gwamnati ba ta ɗauki matakan don dankwafe masu zuba jari a ƙasar daga ƙetare ba. Ɗaya daga cikin alƙawuran da shugaban ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe shine mayar da Najeriya ƙasar da za ta ja hankalin masu zuba jari daga ƙetare. To sai dai wannan matakin zai sa da dama daga kamfanonin su ƙauracewa zuba jari a ƙasar. Matakin dina zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsin tattalin arziki mafi muni a tarihi da ake ganin an samu sakamakon tsare-tsaren gwamnati, ciki har da cire tallafin man fetur. Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya AMBCN ta bayyana cewa ta janye yajin aikin da ta shiga bayan wata tattaunawa da ta gudanar da jami'an ma'aikatan noma ta ƙasa. A cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin ranar Laraba, wadda ta samu sa hannun shugabanta Mansur Umar, ƙungiyar ta ce ta cimma wasu yarjejeniya da gwamnatin Najeriya a tattaunawarsu, wadda hakan ya sa ta sanar da janye yajin aikin wanda ta fara a tun a ranar Talata. Daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙungiyar da gwamnatin sun hada da fitar da metric na ton 25,000 na alkama nan take ga kamfanonin fulawa domin sarrafawa da samarwa masu sana'ar burodi. Hakanan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya kan sake duba shirin samar da fulawa daga rogo da dankali da kuma dawa. Sannan kuma an cimma yarjejeniyar tallafawa masu sana'ar ta burodi ƙarƙashin wani shiri na ma'aikatan noma ta Najeriya. Wani tsohon rabaran na addinin Kirista a Gombe da ya musulunta, Muhammad Adamu Shani, ya ce tsangwama da ya fuskanta a wurin 'yan uwanshi Kiristoci bayan ya musulunta bai kashe masa ƙwarin gwiwa ba. Ya bayyana hakan ne yayin da wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami ya kacibis da shi a wurin wani taron bita da ƙungiyar Izala reshen jihar Gombe ta shiryawa malamai masu gabatar da tafsirin azumin watan Ramadana. Ga rahoton wakilin namu na Gombe.
Tsohon Rabaran Muhammad Adamu Shani, wanda bayan ya musulunta da kafa shi ta ci gaba, ya zanto daga cikin malaman addinin musulunci da ke gabatar da da'awa, kuma ya kasance daga cikin mahalarta taron bita da ƙungiyar Izala reshen jihar Gombe ta shirya wa malaman addinin musulunci da ke gabatar da tafsiri a watan Ramadan, ya ce tsangwama da ya fuskanta a baya bayan ya musulunta bai kashe masa gwiwa ba, sai ma ƙara masa azama ya janyo wasu zuwa addinin na musulunci. Yana mai ƙarawa da cewa.
Da ya musulunta ya ƙara himma wurin ganin ya yi sanadiyar musuluntar mutane da dama.
Na farko akwai cewa Yesu Allah ne. Na karanta a Bible, gaskiya Bible ya nuna cewa Yesu ba Allah ba ne. Maganan Yesu da kansa wurare 83 a cikin Bible ya tabbatar da cewa Yesu ba Allah ba ne.
To me ba ƙarfin gwiwar musulunta?
Karfin abin da ya bani gwiwa na musulunta, domin in samu rahamar Allah, shiga aljanna, tunda na fahimci can ba hanyar shiga aljanna ba ce. Hanyar shiga aljanna shine hanyar musulunci. Ya na samu tsangwama, amma da yake Allah ne ya kira ni zuwa Islama, wallahi ne ban samu karaya a cikin abubuwan da suka yi ba. Har gobe har jibi ba su daina ba, amma cikin yardan Allah da taimakon Allah babu wani karaya tare da ni, kuma bana shakka duk inda aka neme ni je musu bayanin hujjoji, dalilai.
Bayan ka musulunta, akwai waɗanda kai ma kai sanadiyan suka musulunta?
Gaskiya ni akwai su, amma yanzu haka ba zan iya yawan faɗin yawan su.
Amma dai akwai su, baka san adadin su ba.
Wallahi ban san adadin su.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hulɗarsa sakamakon matsalar ɗaukewar sabis da kamfanin ya fuskanta a faɗin ƙasar nan. Tun da tsakar ranar Laraba ne dai masu amfani da layin MTN suka fara fuskantar matsalar ɗaukewar sabis a layukansu. To sai dai kamfanin, cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, ya ce hakan ya faru ne sakamakon yankewar wasu wayoyin sadarwar kamfanin. Lamarin ya shafi kira da kuma fannin intanet a layin. Kamfanin ya kuma ce injiniyoyinsa na aiki domin shawo kan matsalar, inda ya ce sannu a hankali sabis ɗin ya fara dawowa a wasu yankuna a ƙasar nan. 'Yan sanda da mafarauta sun kuɓutar da mutum 49 da aka yi garkuwa da su a sansanin masu garkuwa da mutane da ke tsaurin Gongo Malik a yankin karamar hukumar Yorro da ke jihar Taraba. Kwamishinan 'yan sandar jihar, David Olo Yanomon, ne ya bayyana hakan cikin wata jawabi da ya yi wa manema labarai a birnin Jalingo. Kwamishinan ya ce jami'an sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne bayan samun bayanan sirri game da ayyukan ɓata gari a yankin. Wannan na daga cikin yunkurin da hukumar ke yi na kakkaɓe ayyukan ɓata gari, musamman garkuwa da mutane da fashi da makami da satar shanu da ke addabar jihar, in ji CP David Ilo Yonomo. Ya kara da cewa hukumar 'yan sanda ta ɗauki matakan tattaunawa da masu ruwa da tsaki, kamar yadda mafarauta da 'yan sa kai, domin tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar ta Taraba. Jihar Taraba na daga jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da 'yan fashin daji da masu satar shanu. Hukumar sadarwa ta Najeriya, NCC, ta sake jaddada umarninta daga kamfanonin sadarwa na ƙasar da suka rufe duka layukan wayar da ba a hada da su ba da lambar katin ɗan ƙasa na INI. Daraktan yaɗa labaran hukumar, Mr. Robin Moka, ne ya bayyana umarnin a lokacin wani taron kasuwanci da aka gudanar a Kaduna. Mr. Moka ya ce dole ne masu amfani da layin waya su hada shi da lambar katin ɗan ƙasa na INN. Ya ce an ɗauki matakin ne don magance matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Mr. Moka ya jaddada wa'adin a jiya Laraba 28 ga watan Fabrairu da aka baiwa kamfanonin sadarwa su rufe duka layukan da ba haɗa shi da lambar ɗan ƙasa ba. Dama dai hukumar ta NCC ta daɗe tana kiran al'ummar ƙasar da su haɗa lambar wayar da ta katin ɗan ƙasa, wato NIN, a wani matakin daƙile ayyukan matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Sabon babban daraktan yada labaran na jihar Gombe, wato GMC, Ibrahim Isa, ya ce zai mai da hankali wurin samar da horo akai-akai ga ma'aikatan kafar don bunƙasa kafar yada labarai da ilmantar da ma'aikatan kafar. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gabar rahoton.
Kafar labaru ta GMC da mallake ce ta gwamnatin jihar Gombe da ta ƙunshi rediyo da talabijin, wanda kuma babban darakta ne, wato DG a turance, yake shugabantar ta. Malam Ibrahim Isa, sabon ɗayan babban daraktan kafar ta GMC, da na tuntube shi kan naɗin nashi, ya ce naɗin babban ƙalubale ne da zai ƙara zaburar da shi ya yi amfani da ƙwarewar shi wurin samar da horo ga ma'aikatan kafar domin a samu ci gaban da ake buƙata da kuma bunƙasa GMC.
Wannan naɗi naɗi ne da zan ce na ji daɗinsa, kuma ya bani damar na zo na ba da tawa gudunmuwar ga al'ummata, na ƙara kusantarta, Dama dai can a baya ma na yi aiki muna tare, don haka na sake dawowa gida ne. Abu ne da nake jin daɗi, nake kuma godiya ga Allah da ya nuna min irin wannan zamani a rayuwata.
Tsarin kafafen yada labaru ya koma abin da ke cewa digital a turanci, kuma akwai haziƙan ma'aikata a wannan gida da tallafi kaɗan suke buƙata su yi gogayya. Wani tanadi kai domin ganin ka samar da horo ga ma'aikatan wannan kafa?
Batun horo da kuma tafiya da zamani abu ne da ko an ƙi ko an so wajibi ne. Aka ce jiki baya gudun mawanka. Don haka a wannan zamani, batun fasahar zamani, dole ne a rungumi fasahar in ana so aiki ya inganta. Gwargwadon abin da Allah ya hore mana muka koya a aikin da muka yi yau a matakai daban-daban, mu ma kaga wajibi ne mu ga mun yi amfani da shi wajen horar da wato waɗanda muke tare da su a ƙarƙashinmu, haka kuma da waɗanda suke sha'awar su zo su ga me za su iya koya daga gare mu.
Ibrahim Isa dai kafin naɗin nashi a matsayin babban darakta na GMC ma'aikaci ne na sashen Hausa na BBC, kuma kafin likafa ta ci gaba ya koma sashen Hausa na BBC, daman ma'aikaci ne na kafar ta yada labaru ta GMC. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Rundunar 'yan sanda a jihar Abia ta maka wani mutum da ake zargi da harbe ɗansa bayan da ya fusata saboda ya cinye masa abinci. Lamarin ya faru ne a yankin Ezema Lokpawu da ke karamar hukumar Umunneochi a jihar Abia. Shaidu sun ce ɗan ya shiga gidan inda ya ɗauki abincin da aka aji a tukunya tare da cinyewa. Lamarin ya fusata mahaifinsa saboda rashin neman izini kafin cinye abincin, sai kuma suka ce ya shiga ɗaki tare da harbe ɗan nasa. Mutanen yankin sun fusata inda suka damƙe mahaifin tare da kulle shi kafin 'yan sanda su bayyana. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Maureen Chinaka ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce rundunar 'yan sandan ta samu rahoto game da lamarin, inda jami'in suka cafke shi tare da ɗauke gawar yaron domin gudanar da bincike a kansa. Maureen Chinaka ta ƙara da cewa an mika batun ga sashin da ke lura da manyan laifuka domin ci gaba da binciken. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na Najeriya NNPC ya ce ya gano haramtattun matatun mai guda 84 da haramtattun bututun mai guda 66 cikin makon da ya gabata a yankin Niger Delta. Cikin wani sako da NNPC ya wallafa a shafinsa na X, ya ce a makon da ya wuce an gano haramtattun matatun mai guda 66 da haramtattun matatun mai guda 84 a yankin na Niger Delta. Satar ɗanyen mai babbar matsala ce a Najeriya, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ƙasashen masu arzikin mai kuma ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka mafi samar da arzikin mai. Najeriya dai tana asarar kusan gangar mai 200,000 a duk rana saboda masu haramtattun matatun mai da kuma masu satar mai a ƙasar nan. Galibin mutane a yankin Niger Delta na rayuwa cikin talauci duk da cewa ƙasar ce mafi samar da ɗanyen fetur a Afirka, inda take samar da kusan ganga miliyan 2 a duk rana. An gudanar da zanga-zangar lumana a jihar Neja ƙarƙashin jagorancin Kwamar Idris Lafenama na ƙungiyar Kwadugo. An yi tattaki har zuwa ga ginin 'yan majalisu inda aka miƙa sako zuwa ga shugaban ƙasa dangane da kuncin rayuwa. Wakilinmu na jihar Neja Abubakar Umar Girma na ɗauke da ci gaban rahoton.
Bayan fadawar yajin aikin da ma'aikatan jihar Neja suka yi ƙarƙashin jagorancin Comrade Idris Lafene, shugaban ma'aikata da jihar Neja, ya yi nuni da cewa al'umma sun daɗe suna kokawa ne dangane da halin da ake ciki, wanda tuni gwamnatoci da dama sun take haƙƙi.
Abubuwa kamar guda 15 da muka rubuta man gwamnati abin da ya kamata su yi ma welfare na mutanen mu, kuma ko guda ɗaya ba mu samu a kan tebur. So abin da ya kawo mu muka ce za mu yi yajin aiki ke. A yanzu sun dai sun akwai abubuwa da suka fito da shi, amma abin da muka buƙata ba su yi magana shi ba sai sun gan His Excellency tukuna. So yanzu sun koma za su gan shi, abin da ya gaya masu za mu koma meeting da su kuma an jima. Yanzu ba za mu koma baya ba sai dai mun dace da abin da muka buƙata. So yanzu aka ai mun fara yajin aiki kenan, kuma ba jan baya sai mun ji labari daga wurin su, sai sun kawo abubuwan da muka yi muka bukatan shi, sai sun yi shi, sai za mu koma.
Ai yanzu ma ko ruwa ma ba mu sha a wurin. Kuri da mu tukuna har mu san abubuwan da muka buƙaci ya dawo hannun mu tukuna. Mun kira su su zo, su zo. In aka ce kada su zo wurin aiki, ba wai sai mun bi su cewa mu kore su a wurin aiki ba. Kira na da su kenan.
Fadawa yajin aikin ke da wuya, kawo yanzu nan an fara kira yansu sun fara zama don a tattauna ƙalubale da ke addaban ma'aikatan, inda Comrade Idris Lafeni yake bayyana wa manema labarai.
Alhamdulillah, gwamnati sun kira mu wa mun tawa tattaunawa, amma dai har yanzu mu kai ga matsaya ba. Yanzu haka ma sun ƙara kira mu cewa mu dawo, za mu kuma wajen mu ci gaba tattaunawa. To shi akwai tayi da yawa da suka mana, amma dai har yanzu ba su kai inda muke son su kai ba tukunna. So insha Allah sai mu ci matsayin mu. Su yi haƙuri su bi maganar mu, insha Allah abin da muke nema zai amfane su.
Comrade Ibrahim Gana, shugaban ɓangaren NTUC, ya yi nuni da cewa yajin aiki fa yana nan ne ga dangadan, sai dai kuwa kawo yanzu gwamnati sun fara kuka domin a samo maslaha, inda yake nuni da cewa maslaha abu ne abin yi, amma sai dai an kai ga yadda ake so. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa.
Gwamnan jihar Anambra, Farfesa Charles Soludo, ya tabbatar da mutuwar mutum biyar da jikkatar wasu 26 sakamakon rushewar wani gini hawa biyu a kasuwar Odu Igbo a birnin Onitsha. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wurin da lamarin ya faru bayan da ya je domin duba ibtila'in. A cewar gwamnan, gwamnati za ta biya kuɗin maganin mutanen da ke samun kulawar likitoci a asibitoci. Ya kuma miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu a faruwar lamarin. Gwamnan ya kuma umarci ɗan kwangilar da ke kula da ginin da ya kawar da buraguzan ko ya fuskanci fushin hukuma. Ya ce gini ba bisa ka'ida ba na ci gaba da zama babban ƙalubale da jihar ke fuskanta. Ya kuma ba da umarnin cewa sai an samu amincewar gwamnati kafin tada gini a duk wata kasuwar jihar ta Anambra. Najeriya a halin yanzu na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni wanda ke haifar da walhalu sannan yake fusata al'ummar ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta Nigerian NLC ta shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar a ranar Talata, inda ta buƙaci gwamnati ta ƙara ɗaukakar matakai. Adadin kuɗin litar man fetur a ya ƙaru fiye da sau kashi uku fiye da yadda ya yi watanni 9 da suka wuce, yayin da farashin kayan abincin shinkafa ya rubanya fiye da ninki biyu a shekarar da ta gabata. Waɗannan abubuwa guda biyu sun nuna irin matsalolin da 'yan Najeriya da dama ke fuskanta, ganin yadda albashi bai yi daidai da yanayin tsadar rayuwar da ake ciki a faɗin ƙasar nan ba. Kamar ƙasashe da dama, Najeriya ta fuskanci taɓarɓarewar tattalin arziki a shekarun baya-bayan nan, amma kuma akwai wasu batutuwan da suka shafi ƙasar, wadda wani ɓangare na sauye-sauyen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a lokacin hawa mulki a watan Mayun da ya gabata suka ƙara haddasa taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan. Kamar dai a wasu sassan Najeriya, ƙungiyar ƙwadago a jihar Adamawa ta bi sahun ƙawayenta domin yin zanga-zangan rashin amincewa da wasu matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka da ya janyo tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. Ga ci gaban rahoton da wakilinmu Abdulaziz Ibrahim Pantami aiko mana da shi.
Ma'aikata a jihar Adamawa sun bi sahun ƙungiyar ƙwadago domin yin zanga-zangar nuna ƙin jinin wasu matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka, matakan da ake ganin ya janyo tsadar rayuwa a faɗin ƙasar. Waɗannan masu zanga-zanga na kokawa ne da tashin gwauron zabi da farashin kayayyakin masarufi ya yi, da kuma tsananin talauci da bai rasa nasaba da faɗuwar darajar Naira da kuma cire tallafin man fetur. Yayin zanga-zangar, shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Adamawa, Comrade Emmanuel Fashe, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta janye wasu matakan da ta ɗauka da ya jefa al'umma cikin matsananciyar yunwa da wahala da bai misaltuwa.
Nigerians are suffering. Sometimes last year we were here, we gave out our position, but I want to tell you that, Your Excellency, as from that time to date, the positions and the sufferings of Nigeria has further worsened. It has not been better even a bit. Your Excellency, the hunger has thrived, has blossomed, and is bearing fruit now.
Yes!
Poverty has eaten deep into the fabrics of Nigerians.
And to crown it all, sir, insecurity has ravaged the land. Even when the hunger, we can no longer sleep with our eyes closed. The primary responsibility of every government, sir, is the protection of lives and properties of its citizens, and thereabout to provide food and shelter for its citizens.
Dr. Edgar Amos, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar, da ke magana a madadin gwamnatin jihar, ya ce za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin kawar da wahalar da al'umman jihar Adamawa ke fuskanta, kuma ya yaba da yadda aka gudanar da zanga-zangar cikin lumana.
I stand here with all humility and gratitude to God to receive you on his behalf. I want to commend the NLC and thank you most sincerely for being sensitive to the needs of workers and indeed needs of the citizens of this country as a whole. Because hunger does not affect only workers, but affects the society in general. As a matter of fact, it affects even government officials. So I want to thank you for bringing out the issues very loudly and very clearly. I want to thank you because this is something that requires government's attention and the attention of the society as a whole. Because when there is no food or when food is too expensive, there will be no peace, there will be no security. And on his behalf, therefore, I want to assure you that this message will get to Governor Fintiri and eventually get to President Ahmed Bola Tinubu.
Yola, Abdulaziz Ibrahim, labaran Kaftan TV.
Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta sanar da ɗage zanga-zangar matsin rayuwa a ranar Laraba, rana ta biyu da gangamin da ta shirya a faɗin ƙasar domin nuna takaici da rashin jin daɗi kan halin matsi da al'umma suka shiga to bayan da gwamnati ta janye tallafin man fetur a Najeriya. A ranar Talata, ranar farko da zanga-zangar, ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fantsama kan titunan birane ƙasar domin amsa kiranta ƙungiyar ta ƙwadago ta ƙasa. Ƙungiyar ta NLC dai ta ƙare matakinta na ɗage zanga-zangar a ranar ta biyu, inda ta ce ta yi hakan ne domin baiwa gwamnati nan da mako 2 ga watan Maris ta yi wani abu na sauƙaƙa wa al'umma sauƙin rayuwa. Ɗage zanga-zangar dai ya janyo cece-kuce a tsakanin al'umman ƙasar da wasu ke ganin za a rina saboda zargin da suka ke cewa ƙungiyar ba da gaske take yi ba a kirarinta na yi wa talakawa fafutuka. Majalisar Gamayyar Jam'iyyun Siyasa reshen jihar Gombe ta zaɓi shugaban jam'iyyar APC na jihar, Mr. Nite Amangal, a matsayin sabon shugabanta. Wakilinmu na jihar Gombe, Ibrahim Ali Murtafi, wanda yana da ci gaban rahoton.
Majalisar Gamayyar Jam'iyyun Siyasa wato IPAC majalisa ce da ke da jam'iyyu 19 a jihar Gombe da kuma ta zaɓi Mr. Niti Amangal, shugaban jam'iyyar APC na jihar Gombe, a matsayin sabon shugaban IPAC na jihar Gombe. An gudanar da zaɓen ne dai a ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC reshen jihar Gombe. Niti Amangal, a wata zanta da manema labaru jin kaɗan bayan an zaɓe shi an kuma rantsar da su, ya sha alwashin yin tsayuwa ta daka domin ƙarin haɗin kan jam'iyyun siyasa a jihar ta Gombe saboda ci gaban dimokuraɗiyya da kyautata harkokin siyasa da alaƙa tsakanin jam'iyyu, da ya ce hakan yana da matuƙar muhimmanci.
Yadda za mu iya ƙoƙarinmu mu sauran ma Ubangiji, domin ita rayuwa babu ɗan goma sai ɗan tara. So don da ikon Allah, tare da sauran membobi, za mu iya ƙoƙarinmu mu tabbatar mun cire kitse a wuta.
Muhammad Gani Aliyu shine shugaban kwamitin zaɓen, yayin da Mr. Kelmi J. Lazarus, shugaban jam'iyyar SDP na jihar Gombe kuma sakataren kwamitin zaɓen.
Ya kamata dole su haɗa kai yadda muka samu aka yi zaɓe lafiya, so dole su haɗa kai a ciyar da jihar Gombe gaba.
Me kake so su fi mai da hankali a kai?
Ina so su mai da hankali akan dangantaka tsakanin jam'iyyu.
Menene muhimmanci haka?
Muhimmancin haka don yana ba mu haɗin kai, ana sa demokradiyya ta ci gaba.
Masu fatan alheri, ina so su rungumi kowa a tafi kwai da kwarkwata domin a manta bambanci na addini, bambanci na kabilanci, bambanci na fati.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Muhammad Idris, ya ce babu ma'aikacin da zai rasa aikinsa wajen aiwatar da rahoton Orosanye, wadda ke neman a haɗe ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya Idris ya bayyana hakan ne a Abuja ranar Laraba a taron manema labarai karo na huɗu da ministoci. Abin nufi shine gwamnati na son rage tsadar kayayyaki da kuma inganta yadda ake gudanar da ayyuka. Ba wai yana nufin gwamnati na shirin korar ma'aikata ko jefa mutane cikin kasuwar kwadugo ba, in ji shi. Ministan ya ce aiki da rahoton wata alama ce karara ta jajircewar Shugaba Tinubu na yin takatsantsan a kasafin kuɗi da gudanar da mulki ta hanyar yin nazari mai zurfi akan kwamitocin gwamnati da hukumomi da ma'aikatan gwamnati. Ya ce amincewa da yin aiki da rahoton na Oronsaye, wadda ya biyo bayan nazari mai zurfi, shine tabbatar da cewa ba yi kasa a gwiwa ba wajen gudanar da ayyuka masu muhimmanci, sannan kuma a magance batutuwan 'yan ƙasa yadda ya kamata tare da sanya bukatun al'umma a gaba. Ta hanyar aiwatar da rahoton Oronsaye, Shugaba Tinubu yana da niyyar cimma babban tanadin farashi ta hanyar kawar da kwafin ayyuka da daidaita tsarin gudanarwa da inganta rabon albarkatun ƙasa. An gudanar da zaɓen ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu cikin nasara, inda aka sake zaɓen Alhaji Kale Bukar a matsayin shugaban 'yan kasuwa karo na biyu a garin na Damaturu. Muhammad Umar Kwantagora da ke zama shugaban kwamitin shirya zaɓen ne ya bayyana hakan jin kaɗan da kammala zaɓen. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Ya Gashuwa, na ɗauke da ci gaban rahoton.
131, 132, 133, 134, 135, 136, 137.
Zaben na ƙungiyar Harmonized Trader Association na garin hukumar Damaturu ya gudana a cikin tsari, cikin lumana. Shugaban kwamitin shirya wannan zaɓe, Muhammad Umar Korwango, ya ayyana Alhaji Kale Alhaji Bukar a matsayin wanda ya nasarar lashe wannan zaɓe.
An gudanar da zaɓe tare da 'yan takarkaru guda biyu, Alhaji Kale A. Bukar da Alhaji Aliyu Abdullahi. Alhaji Aliyu Abdullahi yana da ƙuri'a 124, wadda Alhaji Kale A. Bukar yana da ƙuri'a 37, 137, wadda sakamako ya tabbatar da cewa Alhaji Kale Abubakar shi ya lashe wannan zaɓe.
A ɓangare guda, Alhaji Muhammad Muktar Kime da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya ce babu shakka wannan kwamitin zaɓe sun shirya zaɓe mai nasara, ya kuma kira ga waɗanda suka yi nasara da su adalci da riƙon amana.
A wannan zaɓe na yi farin ciki da wannan zaɓe, yadda aka fara har aka zo aka gama shi lafiya. Kaga ni ne mai farin ciki, ba samu wani abu ba, an successfully an gama. Gaskiya abun farin ciki ne. Ciyama Alhaji Kale, na san shi yana da haƙuri. Ni dai fata na abin da nake so, ya zauna da al'ummansa da eskonsa, kowa a bashi dama ya yi aikinsa. Ba da dama yin aiki shine zai samu haɗin kai na al'umma duka, amma in an samu bisa ba haka ba, za a samu matsala. Saboda haka muna roƙo local government chairman branch na Harmonized Trade Association a haɗa kai a yi abu ɗaya, mu duka daga sama har kasa mu ji daɗin tafiya na wannan ƙungiya.
Alhaji Kale Alhaji Bukar da ya yi nasarar sake lashe waɗannan zaɓe da aka yi a matsayin shugaban 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu ya yi wa Allah godiya, kana ya godiya ga ɗimbin jama'a da suka haɗu domin ƙara zaɓar sa karo na biyu.
Na gode a jama'a da suka zo suka bani goyon baya, suka baro ayyukansu da kasuwancinsu da gurin neman abincinsu suka zo domin su zaɓe ni shugaba na iya shekaru 4. Na gode musu, Allah saka musu da alkhairi. Yanda jama'a suka zaɓo ni, ina addu'a Allah ya bani ikon nima sakanta musu da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin 'ya'yan kasuwar ga yadda suke cewa.
Yana da kyau dukkan sauran kungiyoyi su zo su koyi da ƙungiyar Harmonized irin abubuwa da ta yi na shirya zaɓe, wanda wannan zaɓe da aka yi duniya ta gani ta yaba an yi.
Wannan zaɓen gaskiya na yi murna, an yi shi lafiya kalau, yadda muka tsara shi an yi shi lafiya kalau, mun gode, alhamdulillah.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV daga Damaturu, jihar Yobe.
Majalisar Dokoki ta amince da dokar auren shekara 3 ga masu neman jinsi da kuma shekara 5 ga masu sauya jinsi a faɗin ƙasar. Dokar ta sha suka sosai a ƙasar saboda yadda ake ganin ta tauye 'yancin a tsirin mutane a ƙasar. Ghana ce ƙasar Afirka ta baya-bayan nan da ta amince da dokar haramta auren jinsi bayan Uganda. Sabuwar dokar ta amince da ɗaurin shekaru har zuwa 10 a gidan yari ga duk wanda aka samu da wallafa wani abu da nufin koyar da yara ko ɗaukar nauyin ayyukan masu neman jinsi a ƙasar. Dokar ta kuma ƙarfafa wa 'yan ƙasar gwiwa da su kai rahoton ayyukan masu neman jinsi ga 'yan sanda, yayin da 'yan jarida za su iya shiga hatsari idan aka same su da laifin rahoton rajin kare masu neman jinsi. A watan Agustan shekara ta 2021 ne dai aka gabatar da rundunar a majalisar dokokin ƙasar, inda kuma ya fuskanci suka mai girma a faɗin ƙasar. Masu adawa dokar sun ce za ta tauye 'yancin jami'ai da dokar ƙasar ta baiwa tsirarun mutane. An sako wasu 'yan ƙasar Italiya uku da aka yi garkuwa da su a Mali a watan Mayun shekarar 2022, kamar yadda wani gidan intanet na Bamako ya ruwaito jiya. Rahoton ya ce an sako Rocco Longen da matarsa Maria Donata Caimbon da ɗansu Giovanni Longen, 'yan ƙasar Italiya da aka yi garkuwa da su ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2022 a kusa da Kotilia a kudancin Mali a daren ranar 26 da 26-27 ga watan Fabrairu. Ba dai bayyana yadda aka kuɓutar da mutanen uku ba, amma rahoton ya ce jami'an tattara bayanan sirri na Italiya ne suka yi aikin kuɓutar da su ta hanyar tuntuɓar shugabannin yankin. Ƙasar Mali dai na ƙoƙarin shawo kan rikicin da aka kwashe shekaru 10 ana gwabzawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka kawo tarzoma a yankin, inda 'yan bindiga ke amfani da ƙasar a matsayin wani shingen ƙaddamar da hare-haren a yankin Sahel. An ji karan harbe-harbe a N'Djamena, babban birnin Chadi, bayan mummunar hari kan shalkwatar tsaron ƙasar. Mutane da dama ne suka mutu a harin da gwamnati ta zargi jam'iyyar adawa da kaiwa. Kamfanin sadarwar intanet na NetBlock ya ce an katse layukan sadarwa a ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasar ranar 6 ga watan Mayu. Cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, wadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani, gwamnatin ta ce za a gudanar da duk mutumin da aka samu da laifin tayar da zaune tsaye ko kawo tarnaƙi da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ya tanadar. Gwamnati ta ce ta kama mambobin jam'iyyar PSP mai hamayya bisa zargin kai hari shalkwatar tsaron ƙasar, ta kuma ci za a gurfanar da su a gaban kotu nan ba da jimawa ba. Ministan sadarwar ƙasar Abdi Rahman Komalla ya ce shugaban jam'iyyar ta PSP Yaya Dillo ne ya jagoranci harin. To sai dai har yanzu shugaban bai ce komai ba game da lamarin. Mazauna birnin N'Djamena sun bayar da rahoton cewa sun ji karan harbe-harbe kusa da sharkwatar jam'iyyar ta PSP a ranar Laraba, yayin da suka ce sun ga motocin sojoji na nufar yankin da ake jin karan harbe-harben. Jamhuriyar Benin na shirin tura jami'an 'yan sanda da sojoji sama da 1,000 zuwa ƙasar Haiti domin taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci a yankin ta Cabrin. Duk da yake ba a bayar da sanarwa a hukumance ba, ana ci gaba da shirye-shiryen. Ministan harkokin wajen Benin Olusegun Bakari da babban hafsan sojojin ƙasar Janar Brookswood a Baghdad sun halarci taron ministocin harkokin ƙasashen waje ta G20 da aka yi a Brazil a makon jiya domin tattaunawa da gabatar da shirye-shirye tura jami'an tsaron. An yi kiyasta jimillar tawagar jami'an tsaron tsakanin 1,000 da 1,500. Ƙasar Benin tana da tarihin bayar da gudunmawar jami'an tsaro ga ayyukan tabbatar da zaman lafiyan ta Haiti tun daga shekara ta 1994. Sai dai kuma tawagar Haiti ƙarƙashin jagorancin Kenya ta fuskanci tsaiko saboda kalubalen shari'a da ƙarancin kuɗaɗe da kuma batutuwan kayan aiki. Matar marigayi jagoran 'yan hamayya na Rasha Alexei Navalny ta ce shugaban Putin ba ɗan siyasa ba ne, jagora ne na Gungun masu aikata miyagun laifuka da sanya wa mutane guba da kuma kisan gilla. Da take gabatar da jawabi ga Majalisar Dokokin Tarayyar Turai a Strasbourg, Yulia Navalnaya ta buƙaci 'yan siyasa da jami'an Turai su yaƙe shi kamar yadda za su yaƙi ƙungiyoyin masu aikata miyagun laifuka, kuma su binciki hanyoyin da yake samun kuɗaɗe. Ta ce ba ta da yadda za a galaba a kansa ta hanyar tattaunawa da sanya takunkumi gare shi. Mrs. Navalnaya ta kuma lashe takobin ci gaba da gwagwarmayar mijinta bayan abin da ta kira kisan gilla da aka yi masa. Kotun Kolin Amurka ta amince da yanke hukunci a kan ko za a iya gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a gaban shari'a akan zargin yunkurin soke zaɓen shugaban ƙasar na shekara ta 2022 wanda ya gabata. Da dai kotun ɗaukar ƙarar ƙasar ta yi watsi da buƙatar da Mr. Trump ya shigar a gabanta a kan cewa yana da rigar kariya a matsayinsa na shugaban ƙasa. A wani labarin kuma, wato kotu a New York a jiya Laraba ta ki amincewa da buƙatar Mr. Trump ɗin ta jinkirta biyan tare dala miliyan 450 don aikata zamba. An dai gano cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka ya yi ƙarya game da darajar dukiyarsa domin kaucewa biyan haraji da inshorar lafiya a ƙasar ta Amurka. Dakarun Ukraine sun ce an fatattake su daga wasu ƙauyuka biyu na yankin Donetsk, yayin da ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da dama suka ƙi amincewa da buƙatar tura sojojin su domin taimakawa ƙasar a yankin da take da Rasha a yaƙin da take da Rasha. Wani kakakin rundunar sojin Ukraine ya ce yanzu haka dakarun sun janye daga wasu sansanoni uku da ke kusa da Avdiivka tun bayan da sojojin Rasha suka ƙwace garin a farkon watan nan. Ya ce Rasha ta tafka gagarumar asarar arangamar da sojojin suka yi a yankin. Sai dai ya ce dakarun Ukraine sun janye daga yankin Avdiivka ne saboda ƙarancin kayan aiki da suka hada da bindigogi da harsasai da kuma manyan makamai. Shekara 2 da fara wannan yaƙi da Ukraine da ta dogara ne ga ƙasashen yamma wajen samun makamai. Amurka da Jamus da Italiya da kuma Birtaniya duk sun ce ba za su tura dakarun Ukraine ba, bayan shugaba Macron na Faransa ya ce bai kamata a ƙayyade irin taimakon da za a iya baiwa ƙasar a yankin da take da Rasha ba. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta yi barazanar ɗaukan matakin shari'a kan dubban likitocin da ke yajin aiki idan ba su koma bakin aiki ba a ƙarshen wannan rana ta Alhamis. Ta kuma ce za ta dakatar da lasisin aikinsu a ƙasar. Kusan kashi 3 bisa 4 na ƙananan likitocin ƙasar sun dakatar da ayyukansu a makon da ya gabata. Likitocin na adawa ne da shirin gwamnatin ƙasar na ƙara yawan ɗaliban da ke karatun likitanci a kowane shekara. Wakilar BBC ta ce likitocin na ganin cewa matakin ba zai shawo kan matsalar ƙarancin likitocin da ake fuskanta a yankunan karkara da kuma sashi da kulawar gaggawa ba. Likitocin da sun dage cewa ya kamata a fara shawo kan kurakuran da ke tsarin kiwon lafiyar a ƙasar da suka hada da rashin biyan su albashi mai tsoka da kuma yanayin aikin su a faɗin ƙasar. Majalisar Dattijai a Faransa ta amince da wani kudirin doka da bayar da damar amincewa da zubar da ciki a matsayin 'yancin ɗan adam da kundin mulkin ƙasar ya yi tanadi ga 'yan ƙasa. Duk da cewa zubar da ciki haram ne a Faransa, shugaban Macron ya yi alkawarin mayar da shi 'yancin ɗan adam a ƙasar ta Faransa. 'Yan majalisar Faransa sun amince da ƙudirin dokar ne bayan kafa hujja da ƙasashe irin su Amurka, inda mace ba ta da 'yancin yanke hukuncin kan ko za ta zubar da ciki ko kuma ba za ta iya haifewa ba. A watan da ya gabata ma majalisar wakilai ta amince da ƙudirin. Da yake jawabi bayan sanatocin sun kammala kaɗa ƙuri'a game da ƙudirin, ministan shari'a na Faransa ya ce Eric Dupond-Moretti ya ce wannan nasara ce mai muhimmancin gaske a ƙasar ta Faransa. Ya ce cikin dararen nan majalisar dattijai ta buɗe sabon babi a ƙoƙarin tabbatar da 'yancin mata. Za mu zamo ƙasa ta farko da ta sanya batun baiwa mata 'yanci Kula da jinsi a cikin kundin mulkin ƙasa. Wannan ba ƙaramin tarihi ba ne a faɗin duniya, kuma wannan abu ne da ke ƙara jaddada 'yancin mata a ƙasar ta Faransa. A ranar Litinin majalisar ta yi wani zaman haɗin gwiwa inda ake sa ran ta amince da ƙudurin dokar. Yanzu dai Faransa ta kama hanyar zama ƙasa ta farko a duniya da ta sanya 'yancin zubar da ciki ga mata a cikin kundin mulkin ƙasar. Yanzu kuma ga labaran wasanni. An dakatar da ɗan ƙwallon Al Nassr Cristiano Ronaldo daga buga wasa ɗaya saboda tankawa 'yan ƙwallo a wasan da suka doke Al Shabab a gasar ƙwallon Saudiya. Magoya bayan Al Shabab sun yi ta ihun sunan Messi, mutum da ake kallo babban abokin hamayyar Ronaldo. Al Nassr ta samu nasara a wasan da ta ci 3-2 a birnin Riyadh. Kaftin ɗin Portugal mai shekaru 39 ya rufe kunninsa, sannan ya yi wata alama da kunninsa. Hukumar ƙwallon Saudiya SAF ta kuma ci gaba da tabbatar da Ronaldo a hukumar ƙwallon Saudiya SAF ta kuma ci taron Ronaldo ɗin riyal 30,000. Kwamitin da'a na ƙwallon Saudiyar ya ce Ronaldo ba zai iya ɗaukaka ƙara ba. Ronaldo ya koma Al Nassr ne daga Manchester United a watan Disamba shekarar 2022, kuma bayanai sun ce ya fi kowane ɗan ƙwallon karɓan albashi. Ya zura ƙwallo 20 a cikin wasa 22 a kakar bana, kuma Al Nassr ce ta biyu a kan teburin gasar, inda Al Hilal ke kan gaba. To anan muka kawo ƙarshen labaran, amma tun da farko kun ji cewar gwamnatin Najeriya ta sanya harajin dole na shekara-shekara ga kamfanin da ke ɗaukar ma'aikata. Kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya ya nemi afuwar abokan hudarsa. Majalisar Dokokin Ghana ta amince da dokar ɗaurin shekara 3 ga masu auren jinsi. Dakarun Ukraine sun ce an fatattake su daga wasu ƙauyuka biyu na yankin Donetsk. Erling Haaland ya yi kakkausar gargaɗi ga abokan hamayyar Manchester City. To da haka ne kuma zan yi ban kwana da ku a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, ni Yusuf Shehu Koro nake cewa mu kwana lafiya.